Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Obasanjo, Atiku, Obi sun halarci ƙaddamar da littafin Sule Lamido Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da tsoffin mataimakan shugaban kasa Atiku Abubakar da Namadi Sambo da tsoffin shugabannin majalisar dattawa Kenneth Nnamani da Pius Anyim sun isa wurin ƙaddamar da littafin tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido. Tsohon shugaban jam'iyyar PDP na kasa Iyorchia Ayu shine zai yi nazari kan tarihin rayuwar Lamido da ke ɗauke da taken "Been True to My Life". Daga cikin manyan baki da suka halarci ƙaddamar da littafin cibiyar taron da ke Abuja har ma da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi, sai gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya da na jihar Jigawa Umar Namadi da na Plateau Caleb Mutfwang. Haka zalika, wasu daga cikin fitattun mutanen da suka halatta sun haɗa da tsoffin gwamnonin Benue Gabriel da na Kaduna Ahmed Makarfi da Niger Babangida Aliyu da na Cross River Liyel Imoke da sauransu. Dama dai tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ƙaddamar da sabon littafinsa mai taken "Been True to My Life". Littafin mai ɗauke da dogon jira daga 'yan Najeriya, mutane da dama suna son jin abubuwa da ya kunsa. A yau ne aka ƙaddamar da littafin a babban birnin tarayya Abuja. Taron ya samu halartar manyan baki daga sassa daban-daban. Littafin, wadda ya ƙunshi tarihin rayuwar siyasa da jagoranci na Dr. Lamido, yana bayani kan yadda ya saya sayin daka wajen bin gaskiya da rikon amana a fagen siyasa da rayuwar yau da kullum. Hakan kuma littafin yana bayyana irin ƙalubale da ya fuskanta tare da nasarori da ya cimma a cikin shekaru da dama na hidimar ƙasa. Taron ƙaddamar ya samu halartar shugabannin siyasa, malaman jami'a, ɗalibai da sauransu. 'Yan ƙasa masu sha'awar karatun tarihin rayuwar shugabanni da darussa daga gare su. An bayyana littafin a matsayin wani muhimmin abu da zai amfani matasa da masu burin shiga siyasa da shugabanci a Najeriya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.